Shi matafiyi yayi koyi, a mazaunin gida yayi koyi da wanda yake matafiyi. Misali, mutum ne sai ya zo masallaci. Masallaci, duk masallacin da ka je in aka a halin tafiya, su wace irin sallah suke yi? Sallar tafiya ko sallar zaman gida? Sallar zaman gida. To ka yi koyi da su a halalun am haramun? Ya halatta kai koyi da su ko bai halatta ba? Dala ana kiyayewa? Ko kuma a kai ne mazaunin gida, sai wasu suka zo masallaci daga wani guri, watakila sallah a ɗaurin aure ne, ana samun haka ko? Saboda haka sai suka yi gefe za su yi sallar su. Ya sunan irin sallar tasu? Sallar tafiya. Za ka iya bin su? Shine abin da yake so ya fahimtar. An kiyaye? Malam ya ce sahihun, ya ce ingantacce ne, lakinnahu, sai dai cewa haka, yukrahu, an karhanta shi, wata ta'akkadahul karaha, an kuma sake ƙarfafa karhancin, fiqtida'il musafiri bil muqimi, a wajen matafiyi yayi koyi da mazaunin gida. An kiyaye? Makaruhi ne matafiyi yayi koyi da mazaunin gida a halin sallah. Ba a gane ba. An gane? Ba a gane ba. Matafiyi yayi koyi da wanda zai sallar zaman gida. Yanzu an gane? In ba a gane ba a sake tambaya. Ba a gane ba ko an gane? A'a, shi ba matafiyi ba ne? Ai an ce matafiyi a nan ana nufin wanda zai sallar ƙasaru, yabo wanda ba sallar ƙasaru zai ba. An kiyaye? To wannan karahiya ce. Idan an yi sallah ta yi, amma ka girbe wani abu na lada na sallar, shine ƙi. Wa yusabu ala wala yu'aqabu ala fi'lihi, ba a yin komai, ba a uquba akan an aikata makaruhi. An gane? Ba a yi. Sai dai misali idan maki 100 za ka ci, to ka cire kusan 55. Kaga ƙingin ya fi ko? Fa in iktada bihi, idan yayi koyi da shi, shiwa mai zaman gida, lazimahu ittiba'uhu, binsa su cika sallar tare ya lazamce masa. An gane? Abin nufi, shi wanda yake zaman gida zai raka a huɗu, shi matafiyi zai raka a nawa? Biyu. Sai tsautsayi ya sa ya bi shi, ya buwa mazaunin gida da zai yi raka a huɗu. To tun da ka bi shi raka a hudun nan, to sai ka cika kai ma raka a hudun. An gane? Wala i'adata alai, ba zai dawo da ita ba, ya ce to tun da yayi bari ya gefe kuma ya sake yin tasa. An gane? Wa in iktadal muqimu, idan mazauni yayi koyi bihi da shi, shiwa matafi, a mazaunin gidan, ai an gama matafi, to yanzu mazaunin gidan shi kuma yayi koyi da matafi. Fa kullun ala sunnatihi, kowannensu yana kan sunnarsa. Fa yusallil musafiru fardahu, sai matafiyi yayi sallar farillarsa. Fa idza sallama min rak'ataini, idan yayi sallama a raka'o'i guda biyu, Atal muqimu bima baqiya min salatihi, sai shi.